Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala in za mu tattauna game da rikicin juyin mulkin Nijar a karo na 56. A wannan karan za mu tattauna game da abubuwa guda biyu, duka sun shafi ƙasar Faransa. Abu na farko, wani takaitaccen bidiyo ne inda wani yake ba da shawara ga gwamnatin sojin Nijar da ta ɗauki mataki na gayyato sojojin Rasha, wato ƙungiyar Wagner, cikin ƙasar domin ta ba su tsaro daga abin da ka iya biyo baya na zagon ƙasa daga ƙasar Faransa. A cewarsa, Faransa ba za ta taɓa barin Nijar cikin daɗin rai ba, ba kuma za ta taɓa ɗaukar barin Nijar a matsayin wani abu mai sauƙi ba. Dole za ta ɗauke shi a matsayin wata musiba babba, kuma za ta ɗauki duk wanda ya tarsasa mata a matsayin kamar wani maƙiyi. Dole tana iya wato yin abubuwa wanda zagon ƙasa yana iya zama daga cikin abubuwan da za ta iya yi. A cewarsa, ya kyauta a ce ainihin wato ko a gwamnatin sojin Nijar ta gayyato dakarun ƙasar Rasha domin su ba wa ƙasar kariya, domin haka aka jarraba a Mali, kuma hakan ya ba wa Faransawa tsoro, suka arce, suka fake da wata hujja ba tare da sun tsaya sun yi wani zagon ƙasa ko sun yi wani abu a cikin ƙasar wanda zai iya jefa ƙasar cikin wani hali ba. Haka ya faɗa. Za mu saka muku bidiyon wannan bawan Allah mu saurara. Sai dai gabanin haka, ga abu na biyu wanda ya shafi batun, shine batun kuɗin cizo wanda ake ta tofa albarkacin baki game da shi, cewa kuɗin cizo sun bullo a cikin ƙasar ainihin wato Faransa, wanda tun daga ranar da abin ya faru na gani na so a ce mun yi tsokaci a kai, ba mu samu isasshen lokaci ba. Matsalar kuɗin cizo da ta bullo a ƙasar Faransa, mutane da dama na kallon shi ta fuskoki da dama. Ƙasashen musulmi da yawa suna ganin kamar wata ukuba ce Allah ya wa ƙasar Faransa sakamakon abin da ta yi na izgili ga sanya hijabi, hana sanya a baya, inda ta yi doka a cikin ƙasar. Jim kaɗan da yin wannan doka, wanda ba a fi wata ɗaya kacal ba, Allah ya jarabe su da wannan annoba ta kuɗin cizo. Duk da yake an taɓa yin annobar a baya, sai dai kusan shekaru 75 kenan rabansu da wannan annoba, tun 1950. Ba su taɓa ƙara yin wata annoba wacce ta yi ƙarfi irin wannan ba sai bayan da suka yi wannan, wato ɗauko wannan gabara na hana sanya hijabi da a baya a cikin ƙasar. Abin da yake ƙara ƙarfafar hasashen da wasu ke yi akan wannan shine zamu ga cewa wannan kuɗin cizo da Allah ya tashi jarraba su da shi ya bayyana a wasu gurare da suke da alaƙa da tafiya. Na ɗaya, ya bayyana a cikin motoci, ainihin wato tashoshin mota, tashoshi na jiragen ƙasa, hadda tashoshi na jiragen sama. Haka zalika gidajen kallo, gidajen wasanni, duka anan ya fara bayyana. Daga bisani sai kuma ya fantsama ya shiga cikin gidaje. Kamar ana so a ba su saƙon cewa idan za ku fito waje, ku sanya, ku yi shiga mai kyau. Idan za ku yi wata tafiya daga wani waje zuwa wani waje, ku yi shiga mai kyau. Kamar saƙon da ake so a ba su kenan. Shi yasa aka jarrabe su da abin ta ainihin wato ko cikin tashoshi, dan a nuna musu cewa tabarruji abu ne da zai iya janyo musu musibu, kuma zai iya janyo musu fushin Allah, domin Allah ya nuna musu ainihin wato ko kudurarsa. Zuwa yanzu ƙasar Faransa na ta ƙoƙarin ta ga ta kawo ƙarshen wannan kuɗin cizo wanda yake addabar al'umma, wanda aikinsa shine ya sha jini. Duk inda ya ciji mutum zai iya haifar masa da borin jini, zai iya janyo wasu ƙuraje, ga ƙaiƙayin jiki da zai sauransu. Sannan ana jin tsoro, kamar da ma'aikatar lafiya ta ƙasar ta faɗa, hakan zai iya sababa wata mummunar annoba wacce za ta iya janyo zama sanadiyar salwantar rayuka da dama. Shi yasa ƙasar Faransa ta tsorata sosai, zuwa yanzu tana aiki tukuri domin ganin ta kawo ƙarshen wannan matsala. An ce daga cikin matakan da suka ɗauka domin kawo ƙarshen wannan matsala shine rufe jiki, ta yadda mutum ko namiji ne ko mace, ko ne zai rufe kansa, hannayensa, kafa, duk dai guraren da aka ce a suturce a musulunci suke kyamatar hakan, sun dawo mazansu da matansu suna suturcewa. Kamar abin da suka ƙi ne bisa umarnin Allah, Allah ya jarabe su da shi dole bisa tilas, kamar yadda Allah ya wa Fir'auna da jama'arsa, inda Allah ya ce fa arsalna alaihim tufana, muka aika musu da ruwan tufana, ambaliyar ruwa, wal jarada, muka aika musu da annobar fari, wal qummala, da kwarkwata, wadda fadi'a, da kwaɗi, waddama, da jini. Kaga wancan abu da ya faru ga Fir'auna da rundunarsa, wataƙila makamancinsa ne ya faru ga ƙasar Faransa. La'allahum yarji'un, la'allahum yatadarra'un, wataƙila ko sa gane gaskiya su daina ada da addinin musulunci, domin Faransa ita ce lamba ɗaya a duniya wajen nuna ƙin jinin addinin musulunci. Babu wata ƙasa da ta fi Faransa adawa da musulunci da karantarwarsa irin ƙasar Faransa, babu ita. To yanzu kuma ba tare ɓata lokaci ba, bari mu gabatar muku da wannan bidiyo inda a ciki aka ji waɗannan shawarwari ga gwamnatin sojin Nijar na ta ɗauki mataki na gaggawa domin jin tsoron ko abubuwan da suke faruwa na hare-hare a Nijar ba za su rasa alaƙa da zagon ƙasar Faransa ba.
Jama'a, ni ga nawa gani, horon shi ba za ta yarda ba wanga gwamnatin ta sa mai ido haka nan, ta sa muna ido su kwashe kayan su su ba su yi wata zamba ba. Ga gani na, matsalar in ana so a ciwo kanta, wadda Mali ta yi ta jawo rundunar sojin Rasha ƙasarta, Ya kamata mu da gaugawa, na ga an yi yarjejeniya tsakanin ministar wanga na tsaron gida na Rasha da namu da ya je Mali, sun ɗan tattauna bisa. Ya kamata a yi maza a samu sojojin nan na Rasha wanda Horanshi ka tsoro a kawo su. Dan da ta gansu ba ta iya zama inda suke. Kaga da tana Centrafrique da sun ka zo ta kwashe kayanta. Mali ta kwashe saboda sojojin wannan na Rasha. Abin ga suka rikita musu, abin ga ɗinsu suke, moyen de communication ɗinsu. In suka rikice sai su rasa yanda za su yi, don kar su yi kunya sai su nemi wata hujja can wadda ba ta da ka'ida, sai su ce ai Niger ta yi haka, za su kwashe yan kansu. To in ba haka aka yi ba, za su ta neman yaya za su yi ko sun tahi iko wanga ya gurɓace. Shi yasa ni ga gani na ita Niger ta ruhe ido, tun da mun riga mun ɓata da su. Mun samu an kafa wata alliance wadda aka ce ma ta ƙasashen wanga na Liptako Gurma. To wannan alliance kin, in dai ana so ta tahi da kyawu, dole kaga sai mun hiddo kuɗinmu na ƙasashen mu uku. Ba ta yiwa ka zamana da ƙasa wadda ta ce ba ta yarda da kai ba, ba ta san ikonka ba. Kaga dole Niger tana so ba ta so, in ta shiga cikin ƙasashen wanga na Liptako, dole sai sun hiddo kuɗinsu na kansu. Dole kuma sai an yi karayen wannan abu wanda aka ce ma zone monétaire. A yi karayen Banque Centrale tamu wadda za ta hiddo. In ba haka na an kai ba, kamar ma ba mu hita da cikin Horanshi ba. Tun da har yanzu ita ta ka bugo mana kuɗin mu. Kuɗin kuma da ta ka bugo su ba bisa ka'ida ba ne. Ka san in za a buga kuɗi cikin ƙasa, sai an auna arziki sannan a hiddo kuɗi. A ita Horanshi ba haka nan na ta kai ba. Kuɗin mu ne can suka taya Shamayar, wani ƙauye ne na Horanshi. Can aka buga kuɗin, ana raba ma 'yan ta'adda. Ana ba su Alassane Ouattara dubaben miliyar a ba su don dai su gazana ma ƙasashen mu. In kana tune yaƙin da aka yi na Najeriya na basasa, Horanshi ce ta ƙirƙira shi. Da Président Houphouët-Boigny shi ne an ka ba kuɗi ya so shi rikita Najeriya. In ba da Niger ba, da Saudiya, da Egypt, da sauran ƙasashe wasu na musulmi sun hakama ma Najeriya, da har yanzu Najeriya rabe take. Horanshi ce a bayan wani abu. In kana tune Sankara da an kashe shi, Côte d'Ivoire Horansai sun ka gani an game kai da su. An ka ba wanga Blaise mata shi ai da gidan Houphouët ya arme ta. Aka game kai da shi ya zo kashe Sankara. Ka ɗauki Kwame Nkrumah da an ka tashi yi mishi juyin mulki da Côte d'Ivoire an ka game kai an ka juye an kai ma. Donc shi Alassane Ouattara, wato kamar aikin da Houphouët ne ya zama yi cikin ƙasashen mu shine yanzu shi kenan shi na yi. To inda Allah ya taimake mu, talakawan ƙasashen su ba su yarda ba. In ka ɗauki Benin, arewan Benin mutane na nan na zanga-zanga suna ta zagin shugaban ƙasar su. Najeriya kullum zagin Tinubu ake saboda magana ce kawai ya ce zai kawo hari Niger. In ka ɗauki Côte d'Ivoire, sojojin suna nan suna shiri. Kakka yi mamaki da cikin bakwai guda ko bakwai biyu an ce an sabke Alassane Ouattara, da kai mamaki. Suna nan abun ya dame su, yara sabin tashi ba su yarda ba da abin da suka. In ka ɗauki Senegal, shi wannan kowa ya gani ba a son shi. So shi kai kaga ya kame ɗan takara mai adawa da shi ya liƙe yana so ya hana mai takara. Wannan duka, duk wannan shirme ne. Wannan wanda bai so shi ikon Senegal kenan, shi zai ikon Senegal. Akwai yaran na nan wanda kaga ana aiki nan Niger, ana aiki, kaga Chad, majalisar dokoki ta Chad sun ce ba son ganin sojojin Horanshi ƙasarsu. Sun ba su, ina jin ko kwana 3 ne sun ka ba su ko wata 3 su kwashe 'yan kayan su bar musu. Kaga Chad ba a son su, Centrafrique ba a son su, Cameroon ba a son su, Gabon ma da suka ce coup d'État wanga da an kai da su ne aka gama kai, can ma tana ƙasa tana dabo, can ma kana ganin an ce su kwashe 'yan kayan su. Yanzu zamani ne ya zo, yara masu sabin tashi, akwai ilimi kuma akwai abin ga na'ura yanzu, labari ko ina yana kai, suna bincike. Kuma Allah ya sa kaga cikin sojoji da cikin 'yan horar hula, yara masu sabon tashi duk yawancinsu 'yan kishin ƙasa ne. Sai ra'ayi ya zo ɗai, sun gaji da wahalar da ake yi, ana gamu da arziki a ce mu ne kutu duk duniya. Mu ne na uku mai sai da uranium a cikin duniya. Gamu da zinariya, akwai lithium. Lithium ba ƙasa duk da shi ba, muna da shi. Gamu da petrol. A ce duk wannan abin da gare mu, wai Niger ta zama ita ce ƙasa ta kutu. Ko abinci ko biyan ma'aikata sai an taya an ciwo bashi a biya ma'aikata. Ka san dai an cuci ƙasa wannan. To shi yasa ni nika cewa su wannan sojojin namu Su kama, su tashi su kama aikinsu da tsaro, tunda suna da goyon mutane. In kana da goyon jama'a na ƙasa, Allah ma yana kare ka. Baka soji bai kamata ba shina wani ɗan shakka bisa ga abin da ya sa gaba. Su waɗanga farar hula wanda an ka ɗauko su kama musu, in mutum ya ga bai iya, ƙwan mashi gwabce shi ce bai iya, da ka zo ka shiga ciki ana kokowa kana so kana yin ja da baya, wannan ba daidai ba ne. Ni ga nawa gani, duk wanda suka yi niyya su kama musu, su kama musu saboda sun yi niyya. In mutum ya ga bai iya ba, dole ba ne shi koma ganga, shi bar waɗanda maza wanda sun ka sa gabansu su kubto ma Nijar hakkin ta su yi aikin su. Ni ga nawa gani haka ne ya kamata su sojin su da aikin. Ba aikin ba ne ka zo ka ce ka jawo wani ɗan uwanka ko wani abokinka ko abokin ubanka, dan wani abokin ubanka ka ce ka zawo. A'a, ba haka nan ba ne. A dibi, a yi bincike, akwai abin ga 'yan sanda masu leƙon asiri cikin ƙasa, suna iya tantance su hiddo mazaje wanda za su kama musu aiki. Shi an ka tambaye su, ba a zo ba a ce a wanga ban san shi ba, ba ni sa shi sai na wanda ni sani. Wanda ka sani in bai iya aiki ba, ka maida shi ganga, ka jawo wanda ɗan kishin ƙasa ka aza ƙasa da aiki.